وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A ci gaba za mu tashi cikin suratu Hud, wanda za mu tashi aya ta biyu daga cikin a cikinta. Na'am.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Na'am.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Yake cewa summa fussilat min ladun hakimin khabir. Shi wannan alqur'ani an kyautata ayoyinsa, shine uhkimat ayatuhu, sannan kuma an rarrabe shi, an rarrabe shi da hukunce-hukunce da mawa'iz da kuma kisasu da ma'anoni waɗanda ba za su lissafa ba. Milladun hakimin khabir, daga gurin wanda yake gwani kuma khabirin kuma mai cikakken sani, shine Allah. Shine ya ce Allah ta'budu illallah. Ya zo da cewar shi alƙur'ani ya zo da cewar kada ku bauta wa komai in ba Allah ba. Kaga la ilaha illallah kenan, wanda daman dukkan wani annabi da abin da ya zo kenan da la ilaha illallah, shine Allah ta'budu illallah, kada ku bauta wa komai in ba Allah ba. Innani lakum minhu nadhirun wa Bashir, kuma haƙiƙa ni mai gargaɗi ne daga Allah zuwa gare ku, gargaɗi nake muku. Shine can a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa a nan nadhirul uryan, ni mai matsaraicin gargaɗi ne zuwa gare ku, wa bashirun, kuma mai bishara bisawabi da sakamako in amintun idan kun yi imani. Wa anistaghfiru rabbakum, sannan ku nemi gafarar Ubangijinku, mina shirki, daga tarayya Allah da kuke yi da wani, ku nemi gafararsa, sun matubu ilaihi, sannan ku juyo zuwa gare shi. Kaga nan wajen tsakanin tuba da istighfari to akwai bambanci. Shi istighfari wato ka nemi gafarar Ubangiji ya gafarta ma akan wasu tuɓa-tuɓai da kai. Shine wato can a cikin hadisi kaga yake cewa ma asarra manista gafara walau ada fil yawmi 70 marra. Duk wanda zai dinga istighfari yana neman tuba zuwa ga Allah akan wani zunubi da yi, to wannan bai tabbata kan zunubi ba, ko da a yini ya koma masa so 70, in dai zai ce zai ta astaghfirullah neman gafarar Ubangiji, to Ubangiji zai gafarta masa. Kuma kaga hadisin Ibnu Majah yana cewa duba liman wujida fi sahifatihi istighfaran, wato rahamar Allah ko aljanna ta tabbata ga wanda takaddunsa aka samu istighfari a ciki. Shi yasa sai mu ta istighfari, sun matubu ilayhi, sannan ku koma zuwa ga Allah. Shi kuma taubatu, tuba, ba yadda za a sai an samu ya ƙasa, sai kuma an samu alkhawfu tukunna, ma'ana ku jiyo ku koma bil kulliyati zuwa ga Allah.
Bi da'ati, ta hanyar da'a ga Ubangiji, yumatti'ukum mata'an hasana. Idan kuka yi haka, to Ubangiji zai jiyar da ku daɗi a nan duniya, mata'an hasana, amma jin daɗi wanda yake kyakkyawan jin daɗi, shine biɗiban aishin wasu a rizqin, ta hanyar Ubangiji ya ba ku yalwa a cikin arziki, kuma ya ba ku jin daɗi a cikin rayuwa. Yawwa, mutum kuma a samu kuma yalwa cikin rayuwa, Ubangiji kuma ya ba ku wato ƙana'a, ko mutum ya ba mutum ƙana'a, kaga shi ma wani jin daɗi ne cikin rayuwa. Ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci wanda yake sananne, shine lokacin mutuwa. To daga nan kuma jin daɗin ya ƙare. Daman shi jin daɗin duniya, duk wani jin daɗi na duniya wato ƙararre ne. Yawa, in bai bakka ba, kai za ka bar shi, in kai baka bar shi ba, shi zai bakka. Ko dai ya baka ku rabu kafin mutuwa, in ma ba ku rabu ba, to dole in mutuwa ta zo wannan sai ta raba ku. Shi jin daɗi in dai a nan duniya yake, to haka yake. Yawa, wa yuta kullazi fadalin fadalahu, sannan Ubangiji ya bawa dukkanin wani ma'abucin fifiko a cikin aiki, Ubangiji ya bashi sakamakon aikin nasa. Wa in tawallau, idan kuka juya da baya, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, to haƙiƙa ni ine muku shayin azabar wani yini wanda yake yinin nan mai girma ne, shine alƙiyama. Ilallahi marji'ukum, makomaku tana zo ga Allah ne, dukkaninku za ku dawo zuwa ga Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Allah da yana da iko akan shi ne cewa minhu sawabu wal azabu, daga cikin ikon nasa akwai sakamakon da zai muku in kun bi shi, ko kuma Ubangiji ya azabta ku in kun kauce masa, kun saba masa. Na'am. Ala innahum
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am, innahu.
إنه عليم بذات الصدور.
Ala innahum yasnuna sudurahum liyastakhafu min. Wannan ayar, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, ta sauka ne akan wanda wato in sun je biyan buƙata ko sun je wa iyalansu, saboda haka sai su dinga rufe jikinsu, wato ko su dinga jin kunya su buɗe jikinsu yana mai kallon sama. Su suna ganin wannan rufewar da suke yi kamar sun ɓuyarwa Allah ne. Ko ku a'a, wasu malaman suka ce wannan ta sauka wato a cikin su munafukai ne, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Akwai Al-Akhnas bin Sharik, yana daga cikin munafukai a nan Maka. To ya kasance mutum ne mai yawan zance. To in ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai dinga maganganu masu daɗi, yana nuna soyayya, yana nuna cewa abin da ake kai na musulunci abu ne mai kyau. Amma kuma in ya shiga gidansa, shikenan sai ya dinga rufe kansa, yana tankwarar da bayansa, yana juyawa, kuma ya dinga faɗan abubuwan da ba su dace ba ga musulunci. Wai shi hakan da yake yi, yana ganin wai in ma akwai Allah, to Allah ba zai ji abin da yake yi ba. Yana rai yin haka. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar, yake cewa ala innahum yasnuna sudurahum. Na'am, haƙiƙa su suna karkatar da ƙirajensu, liyastakhafu min, wai domin su ɓuyar wa Allah. Ala, na'am, hina yastagshuna siyabahum, a yayin nan da suke lulluɓa da shi tufafin nan nasu, ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linuna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Na menene za su dinga ɓoyewa? Duk abin da suka ɓoye da abin da suka bayyanar, Ubangiji tabaraka wa ta'ala diya mai tsinkaye ne akan wannan. Dan haka wato da rufewarku da rashin rufewarku, in ma kuma akan wancan ne ta sauka, Ta sauka na idan sun je wa iyalansu suna ganin kamar wato su dinga yin kamar yadda aka faɗa, suna rufe jikinsu kamar sun ɓuyarwa Allah saboda kunya. In ma akan wannan ne, shi ma wannan ba za ku ɓuyarwa Allah ba. Duk da dai idan akan su aya ta sauka, su manufar da suka bi manufa ce mai kyau. Kaga ai sun nuna suna jin kunyar Allah ne, sai suke rufe jikin nasu. Da kaga manufarsu na jin kunyar Allah da suke yi, wannan abu ne mai kyau. To amma kuma abin da suke rayawa na cewa kamar za su ɓuyarwa Allah, to wannan kuma ba haka ba ne. Na'am, inna Allah alimun bi zati sudur. Haƙiƙa shi Allah masani ne da abin da ƙiraza suke tattarewa. Yawwa, da kuke ganin abin da wato kamar in kun ya kamar kun ɓuyarwa Allah, to ai shi Allah abin da yake cikin zuciya ma baya ɓuyan masa. Abin da yake cikin zuciya komai, kowa da kowa, to wannan Allah masani ne da wannan. Balantana wannan abin da kuke yi ba zai ɓuya wa Allah ba. Wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabba da take duniya. In an ce dabba nan, duk abin da ike tafiya akan ban ƙasa a ƙasa to dabba ne. Babu wata dabba da take kan ƙasa illa alallahi rizquha, face arzikinta yana gurin Allah. Yawwa, arzikinta, ciyar da ita da kore mata abin da za ta gabaki ɗaya, wannan duk a gurin Allah yake. Wa ya'lamu mustaqarraha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san matabbatatta, shine ya ce maskanaha fid duniya, ya san inda take a nan duniya. Duk wata dabba da take duniya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san inda take. Idan a can cikin can cikin can cikin ƙasa take, Ubangiji ya san da ita. Awus sulbi, ko ku a'a, matabbatar ta ɗin ya zamo cikin tsatso. Dukkanin wata wato wata dabba, Ubangiji ya san matabbatarta a cikin tsatso. Yanzu yaron da za a haifa nan da shekara 70 ko 80, ta ba a haifi ma kakansa ba. To Ubangiji ya san inda wannan yaron yake a yanzu, inda ya to cikin tsatson madaje, Allah ya sani. Tun yanzu ta za ka yi kaka jika na huɗu, to in yana jikinka bai fita ba, to Ubangiji ya san wannan yana jikinka. Allah duk ya san wannan. Wa mustauda'aha, Ubangiji kuma ya san ma'ajiyarta, ba'adal mauti, bayan ta mutu, awar rahimu, koko idan tana cikin mahaifa, duk Allah ya sani. Duk da yana tana daga cikin alaka da wata ayar da ta gabata da kuke ɓuyarwa Allah, to abin da yake ƙasa ma, duk abin da yake ƙasa ma, Ubangiji ya san matabbatarta da ma'ajiyarta, kuma ciyar da su arzikinsu yana gurin Allah. Allah bai manta da kowa ba. Shine kaga aka ce Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya taho daga can wajen Annabi Shu'aibu, ai ya taho da matarsa ko suna hanya da matarsa, sha'anin kamar naƙuda ya kama ta, shikenan ya gano wuta a can nesa, ya ce bari ya je ko ya ɗan jiyo ya ɗan samu gwarwashi wanda za su ɗan ji ɗimi. Ashe Allah ne zai gana da shi a wajen. Kaga yana zuwa wajen da ya zance da zati, ya zance da Allah, ai ko ba ƙara ji an yi zancen matar ba. To malamai suka ce to daga nan bacin ya gama kuma munajati da Ubangiji, ya to ya zartar da aiken Allah, to kuma daga baya kuma sai tuna kuma da iyalansa. To ya kuma halin matarsa take ciki, ya ɗawaniyar ta koma. An ce sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce ya je akwai wani dutse, Allah ya ce ya je doki wannan dutsen da sandansa. Da ya doki dutsen, sai dutsen ya fashe, sai ya ga wani irin dutse a can cikin dutsen. Shi ma Allah ya ce ya buge shi, shi ma ya buge shi, sai ya ga wani dutsen a ciki, shi ma ya buge shi, sai ya ga wata irin kamar tsutsa a ciki.
Da ya ga tsutsar a ciki, sai ga wasu irin ƴan ƙwaruka tana shiga bakin tsutsar, tana ɗan samun abinci kuma tana godewa Allah. To sai ya san cewa yanzu tsutsar da take cikin dutse, cikin dutse, cikin dutse, Allah yana ya san da ita, na ciyar da ita, ya kuma matarsa. Saboda haka arzikin kowa yana gurin Allah. Kuma duk wa ma asabaka lam yakul li yuhda'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Duk abin da kaga ya same ka, daman Allah ya kaddara zai same ka, ba zai kuskure ma ba. Abin da ya kuskure ma, to daman Allah bai kaddara zai same ka ba. Saboda tun a cikin mahaifiyarka, kaga hadisin Ibn Mas'udu, wa yumar bi arba'i kalimatin bi katab rizqihi wa ajalihi. Tun a ciki shi mutum za a rubuta mar arzikinsa, duk irin abin da za ka yi da duk irin abin da zai zo hannunka na arziki, tun a ciki an rubuta ma. Tun a ciki Allah ya tabbatar ma da shi kamun ma ka zo duniya. Bi katabu rizqihi wa ajalihi, ajalinka ma san da zaka mutu duk Allah ya tabbatar ma. Kawai sai dai zuhurin abin ne zai tabbata. Yadda ka dai ka san kai rikodin dan abu, an riga an rubuta komai, sai dai kuma kawai bayyana. Shi yasa sahabbai da suka ji irin wannan gurin shugaba suka ce, to ya Rasulullah, me amfanin aiki? Kowa ba sai dogara kan rubutun da aka yi ma ba? Sai ya ce, kullum miyassarul lima khuliqa lahu. Ai kowa kuma an halicce shi, an sawwaƙe masa, an hore masa dan abin da aka halicce shi. Idan kai damun Allah ya ka mutumin kirki ne, kana daga cikin wanda aka koma rahamar Allah, to sai ka bayyana, sai kana ta aikin kirki. Idan kuma Allah bai kaddara ma haka ba, tun a rubutunka, mutum sai ga ya bayyana kuma yana ta aikin kuma aiki na lalatattun mutane. To haka yake. Shi yasa zaka ga masu hikima suna cewa barawo da yake zuwa yake yin sata, garaje yake yi, da zai daina, da zai daina, in dai wannan abun arzikinsa ne yana gida, Allah zai kawo masa ta halak. Garaje yake yi, ya daina yi. Abinda Allah ya kaddara ma sai ka samu, abinda Allah kuma ya kaddara ba za ka samu ba, yadda za a yi ka samu. Na'am, yawwa. Wa mustawda'aha kullum fi kitabun mubin. Dukkanin abin da aka ambata ɗin nan, wato yana cikin wani rubutu wanda yake mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Duk abin da zai kai ya kawo, to Ubangiji ya tabbatar da shi a cikin Lauhul Mahfuz. Na'am. Huwa allazi.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء، وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda. Shi Allah shine wannan fa wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittata ayyamin, a cikin kwatancin kwana 6. Awwaluha al-ahadu wa akhiruha al-juma'atu. Na farko shine Lahadi zuwa ranar Juma'a. A cikin kwatancin kwanaki 6 Allah ya halicci sammai da ƙasai baki ɗaya. A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da ikon da zai halicci sammai da ƙasai a ɗarfata ainin, a kwatancin ɗarfata ainin. Amma malamai suka ce saboda Ubangiji ya nuna wa halitta sannu sannu. Shi duk abin da ka bi shi sannu sannu, a hankali a hankali a hankali tun daga farko, to da wuya baka kai ga gaci ba. At-ta'anni min Allah, shi sannu sannu daga Allah ne, wal ajlatu min ash-shaytan. Amma in kaga garaje, komai garaje, to ba fiye dacewa ba. Sai dai akwai guraren da ya kamata a yi garaje din, yadda muka yi bayani nan gaba. Yawa, shi sa ko yaro ne kake so za ka yi tarbiyyarsa, Allah ya baka yara, kar sai yaro ya girma ya zama ƙato ya balaga sannan zaka ce kuma kana so wai ka ɗora shi akan yadda kake so. Inna, ai ba zai yi ba. Ai tun daga haihuwar yaro ko tun daga yayansa, daga nan kake so za ka fara saita yaro inda kake buƙata. Za ka tafi da shi sannu sannu tun daga sannan za ka fara ɗora shi.
inda kake buƙata. Amma sai da lokaci ya ƙure ka ce za ka tankwara yaro, ina, wahalar da kai zai ta yi. Yawwa, to komai aka to da shi step by step, a hankali sai ga an kai ga gaci. Yawwa, wa kana arshuhu alal ma'i, ya ce al'arshinsa ya kasance tun kafin halittar sammai da ƙasai ɗin, ya kasance alal ma'i, a kan ruwa. Wa huwa ala matnin rihi, shine ya ce shi kuma ruwan yana kan wata irin iska ne. Liyabluwakum, da Allah ya yi wannan ne dan me? Dan ya wato liyabluwakum, domin ya jarrabe ku. Yawa, ya halicci wato abin da sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ɗin duk domin jarraba ku. Ayyukum ahsanu amala, domin Ubangiji ya bayyana cewa wane ne ya fi kyan ayyuka a cikin ku. Yawa, duk jarraba ku Allah zai yi. Ci sa take cewa huwa allazi, a cikin huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, ya halicci rayuwa da mutuwa shi ma dai dan ya jarrabe ku. Yawa, wala in qulta, idan da zaka ce innakum mab'usuna, haƙiƙa ko ababan tasowa ne, min ba'dal maut, bayan kun mutu, la yaqulanna allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wallahi da wa'annan da suka kafircewa Allah sai ka ji sun ce wai wannan Alqur'ani bai zamo ba face sihiri wanda yake mabayyani. Wa fi qira'atin, a wata qira'ar ita ma sab'iyya ce, suka ce illa sahirun, sai su dangana cewa wai wannan bai zamo face sahirun, sai su dinga dangana kalmar wato sahiri suna raba ta zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ka ji abin da kafirai suka yi ta yi. Yawa, haka suka dinga faɗa, su izgilanci, su izgilanci, su ɗauko kalmar mawaƙi su raba ta zuwa ga shugaba, su ɗauko kalmar tsafi su raba shi zuwa ga shugaba. Shi sa Allah sai ce masa wasbir, wasbir hatta yahkum Allah. Ka yi haƙuri ya Rasulullahi har Ubangiji ya hukunci a gare su. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya Rasulullahi. Na'am.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم ياتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'duda, idan wallahi idan muka jinkirta musu da azaba zuwa wasu lokuta waɗanda suke ababen ƙididdigawa, la yaqulinna, wallahi sai su dinga cewa dan izgilanci, ma ya habisuhu, to me yana azaba ta sauka? Duk fa wannan haka suka dinga yi a nan Maka. Me ya hana ta sauka? In shugaba ya musu alƙawari cewa in ba ku yi imani ba, ku saurari abin da zai zo muku daga Allah, ma ya habisuhu, to me ya hana azabar ya sauka? Ala yawma ya'tihim laysa masrufan anhu. Ala na'am, yawma ya'tihim, a yayin da alƙiyama zai zo musu, a yayin da azabar zai zo musu, laysa masrufan anhu, kuma babu mai juyar da ita gabarinsu. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da suka kasance suna izgilanci da su kuma sai ya sauka gare su. Wala in azaqna al-insana.
ولئن ذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن ذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wala in azaqnal insana minna rahmatan, wallahi idan muka ɗanɗana wa mutum wata rahama daga gare mu, kamar Allah ya ba mutum wata wadata ko lafiya ko wani arziki ko wani buɗi, summa naza'ana minhu, Allah ya ce sai ko muka zo muka ƙwace wannan abin daga gurinsa, muka tumfuke ta, innahu la yaqusun kafur.
Kuma sai ka gan shi, shi wannan mutumin haƙiƙa sai ya zamo kuma la ya'usun, yana mai yanke ƙauna daga rahamar Allah, kafurun, yana mai butulcewa kuma, sai kuma yana butulcewa Allah. Wala in azaqnahu na'ama ba'da darra'a, idan kuma wallahi da za mu ɗanɗana masa wata ni'ima ba'da darra'a, bayan wani tsanani da ya same shi. Misali, da yana cikin tsanani, sai Allah ya kawo wani buɗi ya samu, la yaqulanna zahaba sayyi'atu anni, suka jina cewa ina ani duk wasu musibu sun tafi daga gare ni, sai dinga nuna uwa wani dabarar sani. Innahu la farihun, sai ka same shi yana farin ciki na fariha, na fariya, fakhurun, kuma yana mai alfahari akan mutane da abin da aka bashi. Idan misalan Ubangiji ya ba mamaki yana cikin halin babu, bashi da shi, sai Allah ya kawo masa wani arziki, ba mamaki ma zaɓe ya ci, shikenan sai ya samu wani arziki, ya samu buɗi, sai kuma gan shi la farihun, yana farin ciki na ɗagawa, fakhurun, yana alfahari, yana ganin uwa dabararsa ce ta bashi wannan abin da ta samu. Maimakon ya kaskanta daga Ubangiji, sai ya ƙi yin haka. Sai Allah ya ce illal ladina sabaru, sai dai ko waɗannan da suka yi haƙuri a bisa tsanani. Yawwa, da Ubangiji ya ɗanɗana musu tsananin, wato sai ya zamo suka yi haƙuri, wa amilu salihati, da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo musu wani buɗi bayan da suna cikin tsanani, sai Allah ya koro musu wani buɗi ko wata ni'ima ko wani samu ko ciniki yayi kyau. To wa amilu salihati, su kuma sai suke aiki nagari da wannan abin da Allah ya ba su. Shi abin da Ubangiji yake so, in Allah ya baka wata ni'ima, to ka sarrafa ta cikin aikin alheri, shine ka yaba wa Allah da wannan ni'imar. Yanzu Allah ya baka kuɗi, tashin farko in sun kai nisabi na zakka, to ka fitar da haƙƙin Allah, sannan kuma yi aikin alheri da ita, ka ba wa wannan, ka taimaka wa wannan, ka taimaka wa al'umma, ko dabbobi ka gani taimaka musu. To wannan kaga ka zama daga cikin wa amilu salihati, wanda suka yi aiki nagari da wannan abin da Allah ya ba su na ni'ima. Kuma yin kuma shi ni'ima, wato yin aikin alheri da kuɗi, yana daga cikin abubuwan da suke ije masifu, suke ije bala'i. Yawwa, sadaka ba a ije bala'i take yi. Shine kaga ban manta ba, ko wani bawan Allah, ba zan ambaci sunansa ba, amma shi nan yan shashin yan uwa sun san shi. Aka zo za a yi wani aiki na alkhairi a wani masallaci, sai al'umma suka ci, wasu na san su ma suka je suka same shi, sai suka je suka ce, da Allah muna so ka taimaka mana, akwai gini da za a yi akan sha'anin masallaci da za a gina. To Allah bai yi ba, sai kasa taimaka musu, sai kasa taimaka musu. Suka yi, suka yi, suka ce masallaci ne, ibada ake yi, sai ya kasa. Suka zo suka ga wa shehi radiyallahu ta'ala anhu. Shikenan shi ya ɗauki abin da yake wurin sai ya ce gashi nan, aje a gyara wannan masallaci. Wallahi a cikin shekarar da aka yi wannan abin, sai Allah ya jarrabe shi da wani tashin hankali. Ya fita can wani waje, sai Allah ya haɗa shi da wasu, har gida ma suka same shi, wasu 'yan ta'adda suka je suka sababin tafiyarsa lahira ma kenan. To da aka zo aka gaya wa shehu nan wadan, shehu bai ji daɗin abin ba, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Shine yake cewa, ya ce ƙarshen ta da a ce wa'annan da suka nemi ginin masallacin nan ya taimaka musu, wannan abin da zai ije wannan bala'in. Yace saboda ita sadaka, ka taimaka a wajen aikin alheri ko ka taimaka wani mumini, yana daga cikin abubuwan da suke ije bala'i. Ƙarrai faɗa ka, ya ce da a ce ya taimaka bayan Allah nan, me yiwa in Allah ya karɓi abin, to shikenan Allah sai ije wannan masifar da za ta taso masa. Yawa, shi yasa yan uwa mu dinga ƙoƙari, in dai aka zo aka nema ka akan aikin alheri, to ka bayar. A cikin hadisi kaga yake cewa u'dis sa'ila walau jaa ala farasin. Yawa, idan mai nema ya zo, wani ya zo ce taimaka mu, ko da akan doki ya zo, a yanzu ka ce ko da a jirgin sama ya zo, in dai ya zo ya ce taimaka mu, gwargwadon abin da Allah ya hore ma taimaka masa. Ballantana kaga alamar bashi da shi, Ba sai ka matsa kanka ba, to ɗauko daidai gwargwado ka taimaka masa. Yawwa, balantana kuma akwai wanda kuma su kuma suna nan Allah yi su ba za su iya ambata basu da shi ɗin ba saboda sutura da Allah ya lulluɓe su. To irin wa'annan ma in ka fahimta su ma taimaka musu, duk yana daga cikin abubuwan da suke ije bala'i, yawan sadaka. Wala'ika lahum magfiratun wa ajrun kabir. Wa'annan wanda suke haƙuri bayan wani tsanani ya same su kuma suke aiki kyakkyawan aiki, idan Ubangiji ya ba su wata ni'ima, to wa'annan magfira, gafara Ubangiji ta tabbata gare su, wa ajrun kabir, kuma da sakamako mai girma. Na'am.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Fala'allaka ba tarikum ba'da ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruk ya rasulullah. Fala'allaka, ko dai cewa kai mai barin shashin abin da Ubangiji ya wahayi ne zuwa gare ka, ya zamo ba za ka isan musu ba saboda irin wato izgilancin da su kafirai suke yi, da irin wulaƙanci da izgilanci da suke yi ga Alƙur'ani, da irin rashin ladabi ga suke ga janibi na shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa da'iqun bihi sadruka, kuma ƙirjinka ya zama yana ƙuntata wajen karanta musu Alƙur'ani, ay yaqulu, dan kassu ce saboda faɗin su, laula unzila alaihi kanzun, wai me isa ba a saukowa da shugaba wani kanzi ba, aw ja'a ma'ahu malakun, ko kuma wani mala'i ya zo da wani mala'ika, duk inda zai je ga mala'ikun yana gasgata shi. Saboda shugaba yana so ya ga al'ummarsa sun shirya, yana so ya ga sun shirya. To Ubangiji yake faɗa haka, kamar Ubangiji yana ishfaqi ga shugaba ne, kamar ita la'alla kalma ce ta ishfaqi, kamar ta tausayawa, kamar Ubangiji ya ce ya Rasulullah, saboda irin abin da suke yi ma na rashin ladabi da izgilanci da suke kawowa, kada wannan ya dame ka ya Rasulullahi, kada kirjinka ya zama ya kuntata akan abin da suke yi. Allah zai taimake ka, Allah shine zai taimake ka. Kamar Ubangiji yana ga shugaba haka ne. Inna ma anta nazir, haƙiƙa dai kai ya Rasulullahi mai gargaɗi ne. Abinda Allah ya umarce ka da shi shine ka yi gargaɗi. Su abin da suke faɗa kenan su kafirai, wai me yasa ba a saukan masa da wata taska ba, muga wasu taska tana bin sa ta kuɗi, irin dai yadda ake yanzu. Mafi aksari za ga yanzu mutane idan kaga sun yadda da mutum da wulayarsa, sun ga kuɗi a tare da shi. Kaga wannan halin kafirai ne, irin abin da su kafirai can suke janabi na shugaba kenan. Yawwa, wai me yasa ba a saukan masa wata taska ba, mu ga yana tafiya duk inda zai je ga wata taska ta duniya a tare da shi, irin da yadda ake kenan yanzu, ma'auni ya zama kuɗi. To wannan halin kafirai ne, a ce da abin da za a auna mutum kuɗi. Su kuma wannan kuɗi wata fadala ce da Allah yake ba da ita ga musulmi da kafiri. Kafiran ma sun fi samunta, ba ita ce ma'auni ba ga baki ɗaya. Yawwa, ba ita ba ce ma'auni. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah mai kiwo ne akan komai. Na'am.
أم يقولون افتراه قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Lan yastajibu.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
Na'am, Ubangiji yake cewa am yaqulu naftara, bari dai Su kafirai suna cewa, suna faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa wai ƙirƙira alqur'ani yayi ta jihar kansa alayhi salatu wassalam, haka suke faɗa. To shine Allah ya ce qul fatu bi ashri suwarin mislihi. To ai kuma larabawa ne, idan kun ce ƙaga yayi, to ku ku zo da surori 10 kwatancin alƙur'anin, sura 10 muke so, daga alamtara kaifa matsala zuwa nasi, kuma ku ƙago na ku, tunda dai ku larabawa ne, larabawa ne kuma mubtariyatin ababen ƙirƙira. Wadu umman istata'atin min dunillahi, sannan ku kirawo wanda kuka duk kuka samu iko ba Allah ba, wanda zai taimaka muku wajen ƙirƙirar alƙur'ani, duk ku kirawo su, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku da gaske kuke cewa wannan alƙur'anin ƙirƙirarsa aka yi, cewa janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallam ƙirƙirar alƙur'ani, to ku zo da ayoyi 10 mana. Fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba su waɗanda kuka kirawo su taimaka muku ɗin, fa'alamu, to ku sani, ku ana magana da ku mushrikai, ku sani annama unzila bi ilmillah, haƙiƙa dai shi alqur'ani an saukar da shi ne multabisan, mai cuɗanyiwa, bi ilmillahi, da sanin Ubangiji, ma'ana an saukar da shi ne da wahayi daga Allah, shine bi ilmillahi. Yawwa, tunda kun kasa zuwa da shi, to ai ta nan za ku gane daga Allah yake. Shugaba da ya zo da alƙur'ani a cikin ku ya taso, a cikin ku ya girma. Tun da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taso bai taɓa kuwa gare ku ba. A nan cikin Maka ya taso, karewa ma duk cikin Maka su ummiyai ne. Sai Allah ya tsare janabi na sayyidina Rasulullahi dan su nunawa cewa lamarin shugaba daga Allah ne, sai zama babu wani malami ma a Maka, dan kar a ce ko anan ya koya. A duk ummiyai ne, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. Shi ma shugaba ya bayyana ummiyun, wato tun da ya bayyana tsakanin iyaye masu alfarma sai na Abdullahi da sai da Aminatu, bai taɓa ƙaran dada da ɗigo ɗaya na sani a gurin wani ba. Amma kuma a haka ya zo da alƙur'ani, ya zo da ilimin komai, sannan kuma ya zo da sunna, aikinsa da maganganunsu, ya zo da maganganunsa alaihi salatu wassalam, ya zo ya bayanin komai, ya warware dukkanin wata matsala ta rayuwa. Duk wata matsala ta rayuwa manzan Allah ya yi bayanin ta, ya warware ta. Duk wani ilimi da ka sani manzan Allah ya yi bayanin sa, ya warware shi. Ga alqur'ani ya zo kuma ya daɗa bayani da sunnarsa alaihi salatu wassalam. Na'am. Annama unzila bi ilmin lahi wa alla ilaha illa huwa, kuma cewa lamarin da sha'anin la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Fa hal antum muslimuna? Yanzu ku ba za ku miƙa wuya ba ku musulunta? Ma'ana aslimu, ku musulunta, tunda dai an kafa mun ku zo da irin alqur'ani kun kasa zuwa, to me rage muku? Kun tabbatar da gaskiyar manzon Allah, dan haka ku miƙa wuya ku jawo kawai. Na'am. Man kana yuridu.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, wanda ya zamo yana nufin rayuwar duniya, wa zinataha, da kuma ƙawarta, bi an asarra ala shirki, shine ta hanyar ya tabbata akan tarayya Allah da wani. An ce ita wannan ayar ta sauka ne akan mura'ina, masu riya. Yawa, to Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum, za mu cika musu ayyukansu, ma'ana sakamakon abin da suka aikata na alheri ko sadaka ko sadar da zumunci, fiha, wato tun a nan duniya, wahum fiya la yubkhasuna, a nan duniya ba za a tuye su komai daga cikin aikinsu ba. Shine saboda shi wato wanda yake yin riya Yin riya, ka yi abu ba dan Allah ba dan wani, ita ma kamar shirka ce, sai dai shirka ce koyayyar shirka. Shine kaga can a cikin hadisi Ubangiji yake cewa, hadisi kursi, ana aga wato ana aga na shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi gairi taraktuhu wa shirkahu. Yawa, ni na wadata gabar, in ji Allah, a tara ya ni da wani. Duk wanda ya wani aiki ya tara ni da wani a cikin aikin, to zan bar shi da wancan. Yawa, kuma shi sa kaga a cikin hadisi kaga yake yazo, ina zaton hadisin Muslim ne, kaga farkon wanda za a fara yi wa hisabi a alkiyama, kaga da mai ciyarwa da ƙari'in alƙur'ani, da ƙari'in alƙur'ani. Shi mai ciyarwa za a zo da shi alƙiyama a ce ka ciyar a nan, ka ciyar a nan, ka bayar a nan. Ce haka ne ya Allah. Sai a ce amma ka ciyar ne dan a ce kai mai ciyarwa ne, to kuma an faɗa sakamakon ka kenan, an saka ma. Shi kuma ƙari'i za a zo da shi, ka yi karatun alƙur'ani, ka yi ƙira'a a nan, ka yi ƙira'a a nan. Sai a ce amma ka yi ne dan a ce kai ka iya karatu, kai ƙari'i ne. Wa ƙarƙila duk an faɗa. Sai Allah ya ce wannan a taho da su wuta. Shi yasa abin da ake buƙata a cikin komai, ka yi dan zatin Allah, ka yi ikhlasi. Duk abin da za ka yi, ka yi dan zatin Allah, dan ikhlasi. Shi abin da Allah yake so, Allah baya so ku tare ya shi da wani. Shi kuma ikhlasin nan fa abu ne a cikin zuciya. Kaga ta inda sufanci ya shiga cikin komai kenan. Shi sufanci abin da yake kula da shi, ya zuciyarka kake wannan aikin. Kamar yadda fuqahawu in sun zo, su za su yi kwari su gyara ma sallar ka, ga yadda za ka yi ruku'u, yadda za ka yi sujjada, wannan fadalla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabi ne, ga yadda za ka sujudu sahu, duk ga yadda za ka yi. To a'a, su kuma malaman sufaye, arbabur ruhi kenan, su kuma idan sun zo, to abin da za su yi, wannan aikin da kai, ya zuciyarka lokacin da kake aikin, akwai ikhlasi, kana ganin wani a ciki ba Allah ba? In dai kana duban wani Allah, to anan sai su bata, ce a to ba haka ake yi ba. Sai ka zo kana aiki a cikin komai da aikin ta, kana duban Allah a ciki. Wa ma umiru illa li abdullahi mukhlisina lahu dina. Yawa, to abin da ake buƙata kenan. Yawa, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Wa'annan su ne wa'anda wato babu komai gare su a lahira in ba wuta ba. Wa habita ma sana'u fiha, abin da suka yi aikata a cikinta kuma ya ɓaci. Wa batilun ma kanu ya'maluna, haka nan kuma abin da suke aikata ma wannan ɓatacce ne. Duk abin da suka yi a duniya, in sun zo lahira kuma ya riga ya ɓaci. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Na'am. Afaman kana.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa afaman kana ala bayyinatin min rabbihi, yanzu wanda ya zamo akan hujja daga ubangijinsa. Anan ana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallama ko muminai, waya taluhu, yana kan hujja daga Allah, waya taluhu shahidun, kuma ga mai shaida yana binsa, shugaba alaihi salatu wassalam, yusaddiquhu, yana gasgata shi, shahidun min, mai gaskatawa daga Allah shine mala'ika Jibrilu, wa min qablihi kitabu Musa, sannan kuma a gabaninsa ga littafin Annabi Musa shine at-Taura, yana gaskata shi, yana bayaninsa, yana bayanin zuwansa cewa zai bayyana, zai bayyana, zai bayyana, mai siffa kaza, shine hirzal lil ummiyina, shine shahidan, in saka shahidan, shine mubashiran, shine nadhira, imaman, halin kasancewarsa kuma shugaba jagora, wa rahmatan, kuma mai zamo mai halin kasancewarsa rahaman, mai jin kai ne gare su. Yanzu wanda ya zamo wannan ne siffarsa zai zamo da wanda ya zamo ba haka ba? La, ba zai zamo ba. Ula'ika, wa'annan wanda ya zamo akan wannan shine siffarsa da kuma mumine da suka biyo shi, yu'minuna bi, su ne wanda suka yi imani da Alqur'ani. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi, duk wanda ya kafirce masa, min al-ahzabi, daga cikin taron kafirai, in dai kafiri ne, ba a kula ba, ba Yahude ne, ba Nasare ne, masu ukunta Allah, Nasara kenan, ko su ce Maryamu kaza, Annabi Isa ɗa ne gare shi, ko su Yahudu masu cewa Uzairu shi ma ɗa ne gare shi, ko maguzawa wanda za su sassaƙa wani abu su mai da shi Allah. Duk wanda ya kafirce da shi daga cikin waɗannan taron kafiran, fannaru mau'iduhu, wuta ce makomarsa. Fala takun fi miryatin min, kada ka zamo cikin kokonto daga cikin Alqur'ani. Innahu alhaqqu min rabbika, wallahi Alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka, walakin na aksaran nasi la yu'minuna. Kaji ba? Sai dai mafi yawancin mutane, aksarin nasi, mafi yawancin mutane ba za su yi imani ba. Can wani wajen ce aksaran nasi la ya'qiluna, mafi yawancin mutane ba su da hankali. Wani wajen kuma ya ce la yafqahuna, mafi yawancin mutane ba sa fahimta. Shi sa ko in ka duba haka ne, duk inda kake za ga aksaran nasi yawanci su ne ba sa imani, ba sa ba da gaskiya. Yanzu ko a unguwarku aka ce ka fito da waɗanda suka cikakkun masu hankali, wanda suka fahimci addini inda ya sa gaba, sai dai ɗan kaɗan za ka fito da su. Ai duk inda yake ɗan kaɗan za ka fito da su. Shi yasa yana daga cikin wato wani abu, sai ka ɗauki abin kamar rashin fahimta ne ko menene, irin yanzu yadda yake a zamani. A yanzu a zamanance, musamman harkar zaɓe, sai ka ga wai da ɗan ƙwaya da mai ilimi wai duk ɗaya ne, da ɗan giya da wanda yake komai martabarsa a cikin wilaya da sanin Allah da bautar Allah ɗaya ne. Ƙuri'ar wannan ɗaya take da ta wannan, ba haka ba ne a zamanance? Shi kuma a gurin Allah ba haka ba ne. A ai ba yadda za ka ɗauko wanda ya zamo ba izina da shi a cikin addini ka daidaita shi da wanda yake mutabari, ba zai daidai ba. Walakin na aksaran nasu la yumina, mafi yawan mutane ba za su gane ba. Shi sa a addini da'iman, wato in wajen zaɓen jagoranci a addini fa, to abin da ake izina da shi wato masu hankali, malamai. Shi sa kaga Sayyidina Umar, ku ne malaman tarihi malam, Sayyidina Umar da ya zo zai koma zuwa ga Allah da ya shahada, ai kaga wa'inda za su ja zaɓo wa al'ummar musulmi jagoran da zai zaɓe su, ai kaga bai ce duk sahabbai su haɗu su zaɓa ba ko, sai ya ware mutum shida: su Abdurrahman bin Aufin, su Abu bin Jarrahi, sai Sayyidina Usman bin Aufin, mutum shida dai sai ya ware, ya ce to a cikin wa'annan duk abin da suka hukunta akan wanda zai jagoranci al'umma shikenan. Sai ya ware mutum shida wanda ya tabbatar da su aminai ne, yardaddun Allah ne, masu hankali ne, masu ilimi ne, ko ba za su yi sa zuciya ba. To haka ake yi in za ku fitar da jagora, masu hankali ake samu, sace kutan mana da jagora mutum ɗaya. Tafiya za ku yi sai a samu masu hankali. To da Allah a cikin mu nan ku man da mutum ɗaya, ba wai a tattara mutane da ɗan ƙwaya da ɗan giya da malami a ce duk ɗaya wani. A'a, kai kanka in a cikin gidanka ne kana da 'ya'ya da yawa, sai wani Allah jarrabe ka da shi, wani kuma sai taso ya yi ilimi, ya zama dokta, ya zama profesa, ga hankali, ga addini, ga kuma abin samu a hannunsa. Sai kuma a samu wani daga cikin yaran naka shi kuma ya ƙi karatu, baya biyayya. Kai da kanka ba za ka daidaita su zama ɗaya ba a gidanka, ko za ka daidaita su? In abu ya zo sai ka fi gabatar da wannan, kai mai kace akan wannan lamarin wannan. To haka tsarin shi musulunci kenan. Yawwa, amma a ce da ɗan ƙwaya da ɗan giya da wannan a ce duk ɗaya suke, a wannan tsarin musulunci ba haka ba ne. Walakin aksara nasu la yu'minuna. Alqur'ani kenan, komai Alqur'ani yayi bayanin sa, sai dai kuma ba za mu bi ba. Da za a ce za a ɗauko a ajiye shi, da su kansu Kafiran duniya Qur'anin suka sa a gaba, wallahi su ma sai ya fi musu daidai, sai sun fi nutsuwa. In dai Alƙur'ani ne, ai ba inda aka faɗa adalci, komai a yi shi bisa ga adalci irin Alƙur'ani. Kuma in kaɗa kawai sai ya gyara ma rayuwarka. Allah ya samu da. Allahumma salli
صل على سيدنا محمد الفاتح.
Alhamdulillah, muna daɗa sanar da yan da insha Allah ranar Talata shine za mu rufe shanin majalisin nan, sai kuma Allah ya kai mu wata shekara.
Insha Allah, alhamdulillah. Ya saka da alheri. Ya saka da Allah, ƙara lafiya, mun gode. Ya saka ƙara shi karama. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Dukkanin fitintunu da tashi hankali Allah ka ije mana. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu aminci. Dukkanin bukatoci na alkhairi Allah ka biya. Wanda bukatun sa na alkhairi Allah ka biya masa. Allah ka yi mana luɗufi, Allah ka raɗafa mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka yi musu luɗufi. Allah ka yi musu luɗufi. Dukkanin marasa lafiya Allah ka yi musu luɗufi. Magabata wanda sun koma ga Allah, Allah ka yi musu rahama, Allah gafarta musu. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.